Gaya min inda yarinyar ta, billahi da kun tashi zama miki da haƙoran gaba.
Ta dai ce min za ta je fati.
Party?
Kusan waye ne kuwa? I need to talk to my lawyer.
Dole ne a ci gaba da nemo idanuwa da binne jakuna.
Ba shakka mara kunyan DP wannan wato wuyansa yayi kauri.
Ya kamata mu riƙa yi wa shugabanni da mataimakansu addu'a.
Your Excellency, Malam Salim ya bi. Ya bi.
Cire mu wannan abu.
Yanzu ma kuwa Abba. Sorry. Ya jikin? Amma jikin da sauƙi ko?
Ba sauƙi.
Ai kamata ya yi duk mutum mara lafiya idan aka tambaye shi ya jikinsa ko ba sauƙi sai ya ce da sauƙi.
Nawa babu ba sauƙi. Na san fuska na ya lalace ko?
Fuskarka da sauƙi ba kamar lokacin da aka kawo ka ba.
A'a, kina da madubi?
Eh, ina da shi amma yana na station.
Da shi ma kawai.
Amma fuskar naka fa da sauƙi, Abba.
Haka ake sauƙi.
Allah ya sauke.
God. God. Haka face na ya koma? God.
Abba. Haƙuri ake yi. Face ɗinka zai dawo.
Shi kai da face na yi kuwa. God. God. I just can't believe this. These boys have scattered face. God.
Mana baka ni har kin tsorata ni, menene?
Na ga tana shiri, ina jin fitar za ta yi. Na ga tana shiri, ina jin fitan za ta yi.
To kina ji, zan je in same ta. Zan ce za ki raka ta. Idan ta nemi ta kafuce miki, kar ki so ma yadda. In ma kika ga za ta gudu ko ta zagaye ki, ki kira ni a waya.
Amma bari in fara fita saboda kar ta yi tunanin ni na faɗa miki kin shigo.
Hello? Eh, ni ce. Sorry na tashe ka da sassafe. Ya aikin to? To don Allah ina zan same ka yanzu? Ok, to ni ma yanzu zan je wajen gyaran gashi. Idan ka fito daga family house ɗin nan, sai ka mun waya, sai in zo in same ka. No sahabi, ka bari dai sai na fito ɗin dai. Ok, to shikenan, bara ni ma na fito in yanzu.
Kin shirya?
Na shirya.
Salma, wai me yasa duk sanda zaki fita ne ba kya son security su rinka binki? Bayan kin san kwata-kwata bai dace ki rinka fita ba tare da security ba.
Gaskiya ni mama na fi son privacy. Na fi son ne rayuwata ba tare da an saka min ido ba.
Kin san kin yi babban kuskure? To bari in gaya miki, idan mahaifinki ya ji wannan maganar da kike yi, wallahi sai ya miki faɗa. Tun bare yanzu da zaɓe ya karatu.
To shikenan, yanzu dai zan fita.
To ki jira Rayya ta zo ta raka ki.
Rayya?
Eh, Rayya. Raka ki kawai za ta yi.
Kamar ya Rayya mama, kamar ya Rayya. Eh, ni yanzu na zama wata kamar yarinya da in zan fita sai wata Rayya ta raka ni?
To ne ba mahaukaciya ba ce. Rayya za ta raka ki. Saboda ba zan ƙara barin ki ki fita gidan nan ke kaɗai ba. Tun bare da wannan rashin jin naki.
Ina wuni, Aunty Salma?
Bari ma dai in tashi in wanka ni ma. Bari in ɗebi alawan nan, in ba haka ba kar ina cikin wanka in ji kuma ina wani gara ina yi ina ɗan je.
Haba malam, gaskiya ka bar sharɓar roman nan haka, ka saurari yaron nan. Ka kira shi, ya baro aikinsa ya taho, amma ka yi buris da shi, kana ta sharɓar romo haka?
Yana aiki ne yanzu?
Yana aiki mana.
A da ba. Ai ba inda yake da ke, ke in ba ki da ba ni na san komai. To wannan dama shi yasa dama ka zo a gaban ki in gaya maka. Abin da ya faru gara ma da ya faru. Kuma Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Malam, bai kamata wannan magana ya fita daga bakinka ba.
Haba mana, a ganin ki ba? Ai ku ni ne wanda ya kamata in fita daga bakin ta wannan magana. Ni san irin wannan wahalar sai a kansa. Na gaya masa, ka iya bakinka ba kai ba gwamnati. Ka bai shiga huruminta ya ƙi yadda. Gashi nan ta same ka.
Baba, ka yi haƙuri.
Kuma ina so ka fuskanci cewa duk abubuwan nan da nake, wallahi ba na yin ƙage ko sharri. Sai na tabbatar da ingancin labari sannan nake faɗarsa. Kuma baba, baka da labarin cewar yaron nan ɗan gidan mataimakin gwamna da ya yi harbi a gangare an sako shi a yanzu haka, ko hukunci ba a yanke masa ba?
To ai ga irin ta nan. Kai ba sauraron gidan rediyo kake yi ba. Sai gardama da yaro, idan ya faɗi gaskiya ka karyata shi, ka balbale shi da faɗa.
Baba, ka yi haƙuri.
Shikenan, na haƙura. Tashi ka tafi. Allah baka wani aikin. Amma baka tsaya. Ka je ka saura ka yi. Daga yanzu wannan ya zama izina a gare ka, saboda a nan gaba ka san cewa faɗa da aljani babu riba. Kuma ita gwamnati kake yi da gani ta fi aljani ƙarfi. Saboda haka ni ɗin nan da na fi ka hankali aka gani na bi na ba da haɗin kai, baka ga na canza ba? Duba gani. Ba gyaɗa kai za ka yi ba, me ka gani?
Tafin hannu ne.
Sakare da kiki. Wannan kyallin da yake ai na ba gane na so ba ne kyalli, to man kaki ne. Ka san cewa ina sharɓa daɗi a gidan nan.
Eh, na gani.
To alama yake gaya ma cewa miyar gidana ma ta canza.
Allah ya kyauta. Malam, dan Allah ka sallami yaron nan ya tafi.
A iko Allah. Wato ɗaure shi a nan kenan. Igiya sa ɗaure shi ya fi ruwa tafiya. Kai jama'a. Shi kenan. Ya yi masa tashi wani abu ne da ba.
Ka ga sahabi, tashi ka tafi. Allah ya maka albarka. Allah ya canja maka da mafi alkhairi.
Ni zan tashi ba dai.
To zauna ka ƙarasa sharɓar roman mana.
Haka ko gaskiya ce. Cikin baki na mutane.
Aunty, na ce ko za ki yi using toilet ɗin ne?
Eh wallahi Hasina, shi kin gane.
Ok, to mu je sai in nuna miki.
Mhm.
No, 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 this way. Come, come, come.
Yawwa Hasina, na gode. Kin ci sama da rabin kuɗinki. Je ki ije mu wancan shashashar busy, haɗa ta da aiki.
Yanzu kuwa.
Yawwa.
Amma aunty, ki mun taimako mana. Irin ki bani wani hint na abin da take so, irin kamar movie ko wata hira ko dai wani nau'in abinci.
Ni kan me zan ce wannan shashashan ta fi so in ba gulma ba? Yawwa, akwai wani mutum.
Okay.
Yana cikin mutanen baba.
Okay.
Tana bala'in san shi, amma shi bai san tana yi ba.
Okay.
Sunansa Alhaji Yakubu Kafi Gwamna.
Shikenan, bar ta ma na san me zan mata. Bari in je sai in kawo miki sauran kayan A kar ki damu.
Kada ki manta da niqab ɗin. Okay, to.
You'll be fine.
Hello? Sahabi? Yawwa, kana ina ne yanzu? Ka faɗa min description ɗin. Ok, to ka jira ni a wurin, gani nan zuwa. Yawa.
Na gode.
Na ce ba?
Eh.
Kaman how many minutes kike tunanin it will be enough for you?
Just 30 minutes.
Okay.
30 minutes.
Just take your time. Sai kin dawo.
Alright, thank you.
Aha.
Kamar yadda na faɗa maka dazu, sauri nake yi. In fact, yanzu haka sneaking ne na fito.
Okay, ina sauraron ki.
Ka faɗa min gaskiya. Kada ka ɓoye min. Wai da gaske ne an sallame ka a wajen aikinka? Please talk to me.
To, me zan ce miki ne?
Gaskiyar lamari nake son ka faɗa min.
Gaskiya ne na rasa aikina.
What? Yanzu kana nufin kana son ka ce min ya tabbata an kore ka a wajen aikinka kenan?
Yes, of course. Na rasa aikina.
Kai. Yanzu wani decision ka ɗauka?
Ya zan yi kuwa? Haƙuri kawai zan ci gaba da yi, in ci gaba da neman wani aikin.
Amma gani na yi aikin naka yana faɗar ka al'umma ne ai ko?
Salama kenan. Ai ke kika san wannan.
Yanzu for God's sake, ta ya za a yi mu ci gaba?
To, aikina ne ya janyo min.
Gaskiya garin nan ba adalci. Kawai daga faɗin gaskiya? Sahabi, ina son ka sani bana bayan ƙarya, ko da mai yin ta yana kusa da ni. Kuma ina son ka maida ni abokiyar gwagwarmayanka. Daga yanzu, duk wani buƙatan da kake nema a gare ni, just call me. Baka ji ni ba ne?
Ina jin ki.
To ko baka yarda da ni ba ne?
Salma, I believe you. But I don't know what to say.
Sahabi, game ɗin da babana yake playing, ba shi nake playing ba. Kaga, I'm running out of time. Bara na wuce.
Yau ba selfie ne?
A'a, sai wata rana.
Hello? Ok, to ga nan zuwa.
Hajjaju. Yanzu da yadan Allah. Alal misali, a ce wani masoyinki, babban masoyinki. Kawai kina cikin shan alewa sai zo ya wurce alewar a bakinki. Sai ya gudu, sai ki bi shi. Sai ya shiga banɗaki. Bayan 'yan mintuna kaɗan sai ya fito, sai ya miki wani irin kallon love. Ya ce ki buɗe bakinki ya sa miki don Allah ya za ki ji.
Wayyo Allah Yakubu na.
Waye wani kuma Yakubu?
Oh, na shiga uku. Ashe da ƙarfi na faɗa. Ya haƙuri, zancen ciki ne ya fito fili.
Ko?
Sai ka ji waya ta bazata.
Wallahi, wadda to ta samu ne?
Eh, kuɗi sun samu kuma 85,000 aka samu.
To, alhamdulillah.
Saboda haka yanzu abin da ya kamata za ka ba mu 10,000 ni da yarana la'ada.
Eh.
Yawwa. Saboda haka za mu je ka karɓi kuɗinka yanzu, sannan akwai takarda da muka yi da shaidu da shi mai saya. Mun duk mun sa hannu, kai kaɗai rage ka sa hannu sai mu ba kuɗinka.
To ai ba matsala.
Eh.
Ba matsala.
Kuma ne maka fatan Allah ya sa ka samu Mercedes galleliya sabuwa dal a leda.
Ba sani samun marsandi a wannan yanayi.
A komai na Allah ne.
Wai ina anti ne? Har yanzu bata fito ba ne daga bayi? Har yanzu bata gama ba?
Ai ina ji cikin nata ne ya lalace sosai, ƙila magani za ta sha.
A cikin bayin?
Hajiya ya haƙuri. Ba irin banɗakin da kike tunani ba ne, mu banɗakin mu is always clean.
Ai ni dukkan banɗaki ba zan iya shan abu a ciki ba.
Rayya, so ki je ke da driver nan ku an so min magani. Cikin nan nawa.
Me haka sabi? Ba ka da hankali ne?
Ya haƙuri baba.
To ga makawa ne kai?
Ban san kana tafi ba. Baba, dama wajen ka na zo.
Malam, kar ma ka tambayan kuɗi. Kar ma ka tambayan kuɗi, na ga maka. Kuɗi ga ni sahabi. Abin da ke gabanin ya ishe ni, ya ishe da abin da ke gabanin.
Dama baba, ba wani abu na zo nema ba.
To.
Na zo ne akan maganar kuɗin hayan nan.
Kuɗin haya? To ya aka yi?
Baba, ga wannan 70,000 ne a ba caretaker ɗin. Saura 30,000 zan ciko su nan da wani ɗan lokaci kalilan insha Allah.
Sahabi, ina ka samu wannan kuɗi mai tarin yawa haka?
Baba, mota ta na siyar.
Mota? Sahabi, ai haka?
Baba, na yi haka ne yadda mu rufa kanmu asiri.
Haka to, Allah shi albarka. Ka kyauta. Allah maka albarka. Shikenan. Shiga.
Ni zan je gurin yanzu.
To yi ka je. Imam gwa zan je. Ba ni furan nan na siyo wata.
Ya ce ka shiga, yallaɓai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na yini?
Lafiya, Yohana. Ga waje. To, Yohana, ya aka yi dai? Duk masifar da ta sa na ganka cikin dare a gidan nan, to ba ƙaramar masifa ba ce.
You're right, sir. Gaskiya ne. Sir, a zan gaya ma ne gaskiya, ina son bar aikin ɗan sanda.
Ban fahimce ka ba, Yohana. Ko kai ma kana son ka tsaya takara ne?
Sun mayar da ni headquarters saboda case ɗin Abba. Shi yasa na ce bari zan gaya maka dai. Kar ka ji a bakin wani a waje cewa na bar aikin. Ka san you're like a father to me. Duk abin da zan yi, I must let you know. Ka san aikin ɗan sandan nan, I got it through you.
Gaskiya ne, amma wannan ba zai sa ka bar aiki ba. Ka fahimce ni? Bai kamata ka bar aikin ɗan sanda ba.
Please, sir, dalla, ka bar ni in bar aikin nan dalla. Dalla, please.
No, Yohana. Ka fa ce za ka yi aiki don kishin ƙasa kuma don ƙasarka, don al'ummar ƙasarka. Saboda haka bai kamata ka ce za ka bari ba.
But why?
Ah, Yohana kenan. Kada ka manta, kun yi alkawari za ku taimaki ƙasarku kuma za ku riƙe gaskiya da amana a wannan aiki. Yanzu idan ka bari, wa kake tunanin zai maye gurbinka? Dole ne ku ci gaba da gwagwarmaya don ku ga gaskiya ta tabbata. Ka gane ko ka manta alkawarin da ka yi min ne?
Gaskiya. Alkawarin yana nan har yanzu.
So ni dai ba na goyon bayan ka bar wannan aiki. Domin kun yi alkawari za ku yi aiki da gaskiya, kuma yanzu lokacin biyan bashin ka ne ya zo. Don haka ina baka shawara ka ci gaba da hidimtawa ƙasarka kuma ka goyi bayan gaskiya a duk inda take.
Sir, but ta yaya, how?
Yohana, zan gaya maka nan gaba kaɗan. Kuma ka yi haƙuri, bari in sa a damo maka fura. Na san kana iya shanta kowane lokaci, komai dare, tunda ma'abocinta ne kai.
Gaskiya rabona da farin ciki irin wannan, gaskiya fi sati.
To, ba matsala, ba matsala.
Na gode, na gode.
Yaya wai me ke faruwa ne?
Ke ma kin san abin da yake faruwa. Wannan masaki, wannan masaki. Kin san sai ƙara tara mutane yake yi? Jama'a sai karkata suke suna komawa ga wajen shi. Ga zaɓe daɗa matsowa yake yi.
Ni ko wallahi in kana maganan masakin nan har mamaki kake bani. Ka daina tashin hankalinka akan mutumin nan. Yanzu wannan ɗan tayin, shin me kafa ma ya iya da kai bare ɗan tayi? Haba Your Excellency.
Ni ba ma wannan maganar ba. Shi abin da ma muka ɗan dogara da shi har yanzu ba a samu ba, bai shigo hannu ba.
Me kenan fa?
Abin da malamin ne ya ce a nemo.
Ta. Ai ko wallahi dole a nemo shi. Dole a nemo shi, dole a samu. Ko ta halin yaya ne dole a samo shi. Haba. Suka samo idan mutum shida ma bare mutum ɗaya jal da ya rage.
To ke a ina za a je a samu ido?
To amma me zai hana ka matsanta ma waɗanda suke da alhakin samo abin nan? Saboda wallahi malam ne sai da ya min gargaɗi. Ya ce lalle lalle ne sai an samo cikon na bakwai ɗin nan. Idan ba a samo shi ba to fa akwai matsala. Dan kaga sai da idan mutum bakwan nan za a binne jakin nan. Kuma idan ba a samo shi aka binne jakin ba to kaga aiki ko bai yiwu ba. Kuma yanzu saura kwana nawa? Kwana 3 fa ya rage.
Saura kwana 3.
To kaga kwana 3 fa. To ai kafin kwana 3 nan kamata ko ya za a yi. Wallahi ka sa a nemo shi.
Ta. Ba ni wayata na.
Gashi.
Hello, Yakubu.
Yanzu ina Fa'iza take?
Suna ɗaki ita da Bara'atu.
To ta fito mana. Ta fito wannan yarinyar Hajiya Mero. Wallahi abin da yarinyar take mun ne fa ya riga ya ishe ni haka. Wannan iskancin nata ya ishe ni fa haka. Wannan yarinyar ni kawai gara in mata aure in huta kurum.
Haba Alhaji, ka ba a hankali mana. Kai fa haka kake in ka fusata kamar hayaki. To bari ka ji wannan, in ya so sai a kira ta.
Hello Safiya.
Na'am, wa ke magana?
Ni ce Hajiya Mero, babar Fa'iza 'yar ajinku.
Oh la mama, ban gane ki ba wallahi, yi haƙuri. Ina kwana?
Lafiya ƙalau, ba komai wallahi, na san ai baki san ni bace. Kuma abin da ma bamu taɓa haɗuwa da ke ba, ai zai yi wuya ki gane muryar.
Haka ne.
Yawwa Safiya, dan Allah wani taimako nake so ki yi min akan ƙawarki, kuma magana ce daga ni sai ke. Kin dai san abin da ya faru da ita da Abba.
Eh na ji wallahi, ba mu ji daɗi ba. Ta rasa wanda za ta yi abota da shi sai wannan?
Oh, ke ma kin san soyayya tasu kenan.
Eh gaskiya sun yi, ai sun jima tun muna level 2 fa suke tare. Ni na ɗauka ma wallahi sun rabu. Kawai sai na ji kuma labari mara daɗi. Ai ni ki bar ni da ita wallahi mama, zan yi mata faɗa. Ina ita ina zuwa night club.
To godiya nake yi Safiya. Daman so nake na tabbatar da soyayyar tasu da shi Abban. Na kuma ji tun yaushe suka fara. To kuma kin faɗa min, na gode 'yata.
To mama, na gode.
To dama ke wai ki tana ɗaukar magana ne?
Sosai ma kuwa, ai daman shi yasa na sa maka gaji. To a gaskiya Alhaji, batun yarinyar nan in ba mu yi da gaske ba, to wallahi za mu ji kunya.
Hajiya Mero, ai na fita lalata. Wallahi na fita lalata. Wannan yarinyar tunda abin ya zama haka ne, daga yanzu ba ita ba fita ko nan da can, ba ta ƙara fita ko ina ba. Har sai ta kai kammala jarabawarta sannan kuma mazan mata aure. Ki gaya mata a cikin samarin ta lalubo wanda ya kamata ta kama ko waye in musu aure ni in huta kawai.
Hakan ma ai shi yafi dacewa.
Wallahi wallahi ni dai kam na gama yadda cewa ni wallahi ba gidaje ne ni. Allah.
Ba gidajen me kuma Alhaji?
To ba gidaje mana. Duk wannan abin da ake yi da waya a ɗauki magana a ɗauki waye ni duk ban iya ba.
Wannan ma ai shi yafi sauƙi. Ina wayar ka bari in gwada maka.
Kaga da ka danna nan.
Ta. Me sunan mama. Yawwa. Ta. Aha. Yawwa.
Ane ma waya. Ka ga mata kase.
Dan Allah ajiye ta wannan wayar sai. Kyale ta, ina wasa da mai sunan baba. Mai sunan mama.
Ka rasa abin da zaka koya wa yarinyar nan sai wasan maza sanmu. Ita ce kullum a tsakar gidan nan tana wasa da taya. Ita ce ƙwallo. Sai ka ce namiji.
Ga sanan ta. Ɗauko, ɗauko, ɗauko.
Ba za ki ajiye bal ɗin nan ba ko? Kin ta karkare kina bal ko? Ajiye ta. Sai ka ce ɗan namiji.
Wai ke me ke damun ki ne? Me yake me yarinya nan ta miki ne? Ya zaki sa yarinya a gaba? In kin jawo shi ki haifo ɗa namiji mana. To da haka ƙyale ta, dole ki yi wasa na ɗa namiji, ki yi wasa na ƴa mace. Ita ce madadin ɗa namiji na a nan gidan, don haka kakki takura ma ƴata.
Kai dai san ba Allah ya shirye ka. Dan wallahi sai addu'a.
Eh, sai dai addu'a, ai addu'a ce ta sa na aure ki.
Wallahi kaddara aure dai.
Kaddara aure ki, fita mana to.
Ka san aure farai gare shi duk ran da ya mutu.
Mu je ki ci gaba da wasan ki. Mu je, mu je ki yi abin da zaki.
Kaga an sake kiran kama.
Me sunan wanda ya kira?
Kaman ba suna, kaman kuma gashi nan an sa ko oga.
Oga.
Eh.
Allah ya taimake ka. Lafiya lau. A gana gida? Eh, a na shiga ban ɗaki ne, to yanzu mai ɗaki na take kawo min abu. A lafiya lau. Na? Yanzu? To ga nan zuwa to. To, mu mun fita.
In kun tafi sai daren kenan?
Ha, gashi nan dai kawai tunda na ce miki sai da tayo, sai da tayo din.
Wai shi wannan wani irin oga ne? Kullum ya kira ku aiki ba za a dawo ba sai tsakiyar dare.
To me ya shafe ki? Na ɗauka an auro ki ne ki zo ki kula da gida, ki kula da yarinya, ki kula da ni. Me ya shafe ki da abin da ke dai ban jan nemo in kawo muku ba? Wannan tambayar ta isa haka. Ki tsaya iya matsayinki.
Ai dole in tambaye ka. Mai gida baya nan da daddare?
Ina dawo. Allah ya miki albarka.
Ai sai ka nuna ita ka tafi da ita. Allah ya shirya. San ka shiga uku.
Sambo. Gaskiya fi sabilillahi Sambo kana wasa wallahi. Kana wasa don al'amarin Sambo, kuma na gaya maka.
Oga, ba fa wasa nake ba. Sha'anin nan an riga an kafa matakan tsaro ne. Duk iya inda zan nemi yaran nan na nema. Makarantu yanzu sun takura. Iyaye sun sa wa 'ya'yansu idanu. Hatta makarantar da muke dan zuwa muna dan ɗebo yaran yanzu in ka je fa kai tsaye sai an fara tambaya yaro ma ya san ka ko babansa ne kai, ko kuma a kama kiraye kirayen waya, dole sai dai ka san fe.
Dakata dan Allah, wannan duk ba hujja bace. Mutanen nan Sambo sun sa kuɗi masu ciwo a cikin lamarin nan. Kai kana wasa ko so kake sai sun janye kuɗin su ne dan Allah. Haba.
Gaskiya ne an zuba kuɗi na sani, amma
Ni yanzu abin da nake so da kai. Ni dai gaskiya na baka kwana 2. Nan da kwana 2 Sambo duk yanda za a yi kurin ka sawo mana idan yaro ɗaya nan da kwana 2 a zo a gama komai da komai. Sambo, kai ma na san cewa ba za ka so a ce yau an wayi gari an janye wannan kuɗaɗe ba. Saboda Allah, kalli fa da kuma tun kafa yake tasowa fa. Kuma a wayi gari a ce kuma an janye wannan harka ya za a yi.
a ba wanda zai so a janye kuɗi yanzu. Saboda ai ba nan ma ne inda za ka ga mai sunan mama ƴata yarinyar yadda ta yi ƙiba ta yi mulmul da ita, wallahi wani haske take inda ka san ƴar turawa. To kaga wadata ce, amma a ce a janye kuɗi ba daidai ba ne ai.
Saboda Allah, saboda Allah. Idan ba haka ba wallahi za ka jawo ɗaya daga cikin mai rama idan za su janye harkokin su kurin su rabu da mu.
Yanzu dai ba kwana 2 ya rage mana ba.
Kwana 2 ne. Kwana 2 ne.
Ka bani kwana 2.
Yawwa.
Insha Allahu zan yi ƙoƙari duk yanda za a yi a cikin kwana 2 nan baza yara.
Eh. Yawwa.
A samu a shiga ko ina ne, in dai yaro dai guda ɗaya yake nema wallahi za a samu shi.
Eh.
Ai wancan lokacin ma matsala aka samu da yanzu an kashi mutari ne ya shiga adaka ya ɗauko musu yaro.
To shikenan. To
Allah ya sa su ɗan ta matsi daga gan shi, wallahi in gaya ma aka yanka masa kokara aka ya zubar da yaron ya taho, da tuna an samu an gama.
shikenan, ka je kawai.
Ka yi haƙuri.
Ka je. Amma dai wannan shine abin da za a yi.
An gama.
Amma tsaya Sambo, zo mana. Dawo, dawo, shigo cikin motar nan, dawo. Shigo ciki.
Wani abu ne?
Ka san me nake so da kai?
Yanzu nake ka bi ni kurin mu je gida, zaka mun dan wani aiki na minti 10 kawai.
An sami yaron kenan.
Akai da alama magana yaro ba ne. Wani samun yaro ko ba aikin ku ba ne? Ni dai kurin ka bi ni mu je gida.
Faiza! Faiza!
Na'am momi.
Ah, alhamdulillah, ashe ma shirye kike tsaf. Babanki ne zai zo da bako.
Bako kuma?
Eh.
Na kawo shi lafiya.
Haja, ina kake Sambo?
Eh.
Shigo, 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 shigo.
Alhaji.
Shigo ciki kai. Yawwa.
Gafaran ku dai.
Mero?
Na'am, san da zuwa.
Ina Sambo? Nemi guri ka zauna.
To.
Zauna nan.
To.
Zauna daga nan kai. Zauna. Wayyo Allah. Sambo, to ga uwar gidan nawa kenan, Hajiya Mero. Sai ku gaisa.
Hajiya, ina wuni?
Sannu, ina wuni, ina gajiya. Lafiya lau sannu.
Wannan kuma ita ce yar wajen da nake maka bayani, Faiza. Eh, ga ta can.
Eh, a ta yi.
Eh.
Ta yi ƙwarai.
Yawwa. Hajiya Mero?
Na'am.
Wato ina ga lokaci yayi da ba sai mun tsaya muna ta gutsutsura magana muna janta ba. Ko ba haka ba? Game da auren ita Faiza. To saboda haka kin ga lokaci yayi da ya kamata shi ta fito da miji. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To ba sai mun tsaya mu bata lokaci ba, ina riga na yi mata miji.
To wane ne mijinku, Alhaji?
Gashi Sambo. Shi ne mijin.
Daddy, wannan ne mijin nawa.
A.
Mummy, ki mai magana da Allah.
Alhaji.
Na?
Da gaske kake ko da wasa kake yi?
Sambo. Kai Sambo ma me sunan baban naka ba?
Muna Allah ki mai magana.
Samba Haladu. Kin ji Samba Haladu kenan.
Haba Alhaji.
To wannan da yake ganin sa da tsatsan yaro ne, ga hankali, ga bin mutane da kuma girma manya. Karewa ma iya da aure har da yaya. To kin ga ko ai mutum mai aure ya au. Kin ga shi me kenan?
Haba Alhaji. Menene haɗin yalo da tufa? Menene haɗin ɗinya da inibi? Kuma menene haɗin gwandar daji da goruba?
Allah ne ya halicce su. Shi ma san ba Allah ne ya halicce shi, haka ita ma Faiza.
To ka sani sai ka sake ni.
Takarda?
Eh.
Hajiya biyar kenan.
Ya gaskiya.
To wannan wasan Hausa da kika yi min, kika koya min yadda ake riƙe waya, yadda ake yin waya da ni ma yanzu shi na miki.
Au.
Ke in banda abinki, ai na mata haka ne so nake ta hanzarta ta fito da miji. In ba haka aka mata ba ta fito da miji ba.
Wallahi.
Ai ina sanar mata haka.
To.
A'a, kai Sambo.
Ashe wasa ma kake.
Tashi, tashi ka je wajen da ɗakin naka.
Ba matsala.
Bari in baka.
Eh.
Ina zuwa. Kai karɓa 10,000 dai kawai. Ka je ka
Allah dai biya.
Maza.
Hajiya, gaida amarya.
To sai an jima.
Na bakku lafiya.
Har yanzu kai amarya take?
A to Alhaji.
Sahabi. Salamu alaikum.
Ranka daɗe.
Salamu alaikum.
Ka dafa.
Sunana Ishak Bagudu, daraktan gidan rediyo Yanci.
Eh, na gane ka ranka daɗe.
To alhamdulillah, ba dama. In ba damuwa ina son ɗan yi magana da kai.
Ok, in zagayo kenan?
Eh, ka shigo cikin mota ba?
Ok, to.
To madalla. Sannu sannu. Sahabi, na ga mun ga cancantanka da ƙwazonka ta ɓangaren aikin jarida. Wannan ce ta sa ma muka tsara wani program da kai zaka tafiyar da shi a cikin gidan rediyon namu na Yanci. Kuma wannan ce ta sa na zo ƙafa da ƙafa saboda mu tafi tare da kai, mu zauna mu tattauna mu ga yiwuwar abin da ya kamata a yi, ka yi aiki tare da mu in harkan za ta yiwu.
A'a, ba komai ai yallaɓai, ba abin da zan ce sai godiya.
A ban sani ba ko kana da wani abu da za ka ɗauko a gida? Kaga daga nan sai mu wuce kawai, daga can sai mu ga me ya kamata mu yi.
Komai za mu iya wucewa.
To madalla, to na gode, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Madalla.
Sahabi, dan Allah a ina? Alhamdulillahi.
Amma dai za ka ci gaba da irin shirin da kake a wancan rediyon ko? Suna? Yaya sunan? Excellent. Har ya fi wancan daɗi. Kana ji na? Ka gane? Ka ci gaba da abin da kake yi. Kuma kar ka ce don ka sani za ka ɗaga ƙafa. Wallahi ni ma ba na son abin da suke yi. Kuma in na ji labari zan sanar da kai. Ina nufin duk labarin da na ji ba daidai ba, zan kira ka ko kuma in maka message. Kar ka damu, zan bi. Sahabi, za mu yi sat, za mu yi magana, za mu yi magana. Lafiya? Kiran ki na yi?
A dama za mu kasuwa ne, shine ce bari in zo ko kina da saƙo.
Ba na buƙatar komai, fita ki rufe min ɗaki.
Ba kya buƙatar?
Ba na buƙatar komai.
Mama ta ce ba ta da wani saƙo, za mu iya tafiya.
To, idan kika je, ki masa bayanin da abin da ke damun ki. Kuma ki gaya masa da yadda kike ji. Kin ji ko?
To.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Mu je.
Yawa Rayya.
Na'am.
Na kazan da na ce ki ɗumama min shi a oven.
Eh.
Ɗauko shi ki kama. Sannan ki haɗo min da dabino na Saudiya. Ba na son bayan kin tafi in zo ina ta zirga-zirga a cikin gida. Ya wale? Kai ya wale?
Adiya.
Aure yaushe za ka yi?
Aure? Ni. Dan ya wule. Dan ya wule. Na tuwo in tami mai rango mangata. Daidai ne. Dai na wula.
Nemo matar auren shine mai wahala. Ka samo matar da za ka aura. Ni biki nauyi komai zan ɗauka.
Na gane. Allah tarki.
Bikinka nawa ne ai.
Allah tarki. Na gode Adiya. Na gode.
Ba damuwa.
Ta Allah da na tamu dan kawo ta wurin za ta zo ta gaishe ki.
To shi ke.
Ta Allah. Na gode to tai.
Mu je to. Mu je mana.
Gaskiya Allah ya badan ɓoye maki ba. Allah kore miki ƙarya, kin da ƙarya to tai.
Duk ƙaryan da nake ba kai kake shirya min su ba.
Kika ce?
Na ce duk ƙaryan da nake ba kai kake koya min su ba.
Oh, gaskiya ne. Kai na akwai batila. Na yadda to tai. Kin da an da kika faɗa ne. Ina da batila to tai, kai na akwai batila.
Akwai shirme ne.
Magana titi.
Na ce akwai shirme ne.
Gaskiya ne. Eh, dole ti gode min. Dole ti mun godiya to da batira da baiwa da Allah ma. Na yadda ina da baiwa to tai. Na gode wa Allah.
Ni ba godiya nake maka ba. Cewa na duk wani abubuwan da ƙaryan da nake ba kai kake shirya min su ba, ba kai kake koya min ba.
Da yana la yana. Ina tan ki tutai, ina yin ki tutai, 100%.
Wannan gashin Yakubu ne?
Eh, nashi ne.
Kin dai tabbatar da na Yakubu ne ko?
Eh, na tabbatar.
To zan baki dama. Domin ki je ki tabbatar da cewa gashin na Yakubu ne. Domin idan na haɗa maganin na baki kai amfani da shi, ina mai tabbatar miki duk talaucin mutumin nan, ko in ce da ke duk arzikinsa, duk munin shi, ko kuma duk kyansa, kin ga, ko da mutumin banza ne, kuma ko da mutumin arziki ne, sai kin aure shi.
Amma nan, Bari dai idan na je na tambayo sai in dawo in gaya maka. In na tabbatar zan gaya maka.
Idan kika yi haka, kin yi wa kanki farar dabara.
Na ga ki ce kallo ta take. Kina ta kallo na ko na yi miki kyau.
Ka mun muni dai. Anya ya wala gashin da ka samo min gashin kafi gwamna ne?
Kati. Ba na jin kashi. Lafiya.
Gashin da ka kawo min anya na Yakuban ka kawo min?
Oh, na ji mai kika te. Nata ne. Da daidai wurin aski ce na bici. Ana aske mata ina ɗiba na ɓoya bai tani ba. Adabala ne mata.
Ana askewa, kana ɗiba, kana ɓoyewa fa kace.
Eh mana. Haka ne, ana aske mata na ɗauka na.
Ai da ka sani, sanda ka aske gashin bakinka da ka sani baka dawo ba har sai sanda ya fito. Munafiki kawai.
Ba komai. Duwa ta tanto ne. Ba komai. Ba dan na tanki ba wallahi Allah da tinga wulakanci ba komai. Duwa tanto ne.
Fi sabilillahi. A ba mu sadaka saboda Allah da Annabi.
Kaga wannan matar? Billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya take. Lafiyar ta kalau. Kafin ta fito daga gida take shafa wannan bakin a zuwan mabaraciya ce ta zo nan ta zauna tana wani fi sabilillahi.
Allah oga Sambo.
Na rantse ma da Allah.
Lalle wannan matan makira ce.
Wahidin.
Salamu alaikum. Na, ni fa wallahi yunwa nake ji.
Na'am. Habu ba tun jiya kuka cinye tuwon naku ba?
Ba ni nan cinye ba, na ce ta cinye.
To ai da mun tuwon ɗan kaɗan ne.
A wani na loma biyar yar ni kuma na biyu kuma ɗan ma wallahi ƙarama ce iya. Yar haɗamammiya. Kai da haɗamamme ni ba haɗamammiya ba ce. Wallahi yanzu na mangare ki.
A kan me? Kar ka mangare ta. Yanzu abin da nake so da ku, ku tashi ku tafi cikin unguwa, ku je gidaje ku yi bara. A nan za ku samu abin da za ku ci ko? Ni ma har kwa kawo min.
Bari in ji ni an fi tausayi na.
To, gashi ku je. Ke Hanne, kin ga shi ya fito ta nan ake kuma sai ki yi nan ko? Idan kin samo ɗin ki ɗan rago min kin ji?
Abin da za a ishe ba tashi za ka yi ka bi yarinyar nan ka lallaɓo mana ita kama.
Kar ka ci komai oga Sambo, in dai ta ni ne na maka ta cikin motar nan.
Inda, gani akwai ɗan kuli-kuli da aka ban ko zan abin ne. To ai shi kenan kai ma yanda kake jin yunwa ni ma haka nake jin yunwan nan fa. Amma tunda ba sa ka ba shi kenan kai zaka ji da jin yunwa cikinka.
Ke, zo. Ina za ki je? Idan kin kai bola abinci za su baki ko? Kin ga ajiye musu bolar su a nan. Zo mu ji, ina da abinci zan baki ki ci ki ƙoshi. Zo mu ji. Zo mu ji.
Kai, kai.
A barka da ai.
Yawwa, ina zuwa da wannan yarinya?
A dan nan baya za mu je, zan bata abinci ne tana jin yunwa.
A in ba damuwa to mu je in ga inda zaka bata abincin ba?
Ya za a ka sani a gaba ka ce za mu tafi tare? Yarinyar nan yunwa take ji, ni kuma na ga ya kamata in taimake ta.
A kai, a nan unguwar fa ake ɗeba 'ya'yan mutane.
Na bata abinci ta ci.
Sabida haka idan da gaske kake mu je in ga inda zaka bata abincin.
Daga taimako sai ka fara faɗa min wannan maganganun?
To wallahi idan har baka yadda mun je ka nuna min inda zaka bata abincin ba, ka me ka zan yi in tafi da kai wajen hukuma.
Bari mana.
Bari mu je. Mu je amani shi. Ku zo ga
Barawan yara. Dalla kai kuri, dalla kai kuri, dalla kai kuri.
Kai, me yake faruwa ne? Lafiya, lafiya. Barawan yara. Gaban shana haka. Kai, kai, samo mana fetur.
A ba za a ƙona shi ba. Ba za a ƙona shi ba.
Wallahi babbake shi zami. Babbake shi zami.
Bar dukansa mana, bar dukansa, bar dukansa.
Wayannan su suke zuwa suna kwakula idan kannanmu. Baba, wannan da kake gani barawan yara ne. Su ne suka kama yaranmu suke kwakule musu idanu. Don haka wallahi yau babbake shi zami.
To kana ji na da kake cewa a kashe shi. Kar ku kashe mutum saboda haƙƙin rai yana da nauyi.
Kar ka ɗora haƙƙin rai a tare da wuyanka.
Saurara, ku bari mana a gama ana magana.
Da ku kashe shi gwanda ku ɗauka ku kai wa hukuma.
Baba, ko kai ma jonin su ne?
A'a yaro.
A'a, in kai ma jonin su ne yanzu mu haɗa har kai.
Baba, baba,
Wai har yanzu bai kawo ba. Kyale ne kuma wannan.
Wallahi ba ni kaɗai bane. Wallahi ba ni kaɗai bane.
Kai da suwaye?
Wallahi ba ni Wallahi da ku haƙuri.
Kai da su waye? Kai kaɗai muka gani.
Da ku haƙuri.